Sha'anin kasuwanci da kuma masana'antu ya kaddamar da bikin aza tubalin fara girka wata masana'anta wadda za ta sarrafa ƙarfe wanda ake aiki da shi, ma'ana wanda ake kira fer à béton a turance. Abokin aikinmu Garba Adamu na fannin Faransanci ya halarci wannan zaman taron, ya kuma nemi jin ta bakin minista, wanda kuma ya masa ƙarin bayani akan wannan masana'anta da aka girka a yankin ƙaramar hukumar Libo da ke cikin gundumar Kwalo. Ga abin da ke cewa.
Assalamu alaikum. Nan wurin dai Allah ya kamu nan cikin wata sabuwa industry da shugaban ƙasa ya ba hanya su zaka su shibka ta nan cikin department kin Kolo Gesal Bodi, commune kin Indunga. Don wannan industry ke ita ce za ta kulawa da yin karhuwa na gina. Duk abin da ya kama karhe yin wanda ake sa cikin gina nan ne za a shirin yin shi. To wannan mutane wanda da sun ka ɗauki wannan alkawali, gwamnati ta ba su hanya kuma ta ba su sauƙi bisa ga duk abin da ya shahi lanho na kawo kaya nan ƙasar tamu don su samu su shuka wannan ma'aikatar. Wannan ma'aikatar abin da za su sawa bisanta wajen miliyar 109 za su sa ciki da a samu a shirka ta. In sun ga ƙara wannan aiki za su ɗauka abin da ya kama ma'aikata wajen 467. Don sai ku lisa ku gani, wannan ba ƙaramin arziki ba ne. Duk wanda ya ga wannan lalle ya san da hanya ta arziki cikin ƙasa ta fara tabbata. Saboda shi na muke so. Kun ga dai wayan ga baki ne sun ka zo, ku kama musu. Kuma da wannan abun arzikin kuna, saboda ko tashi za su yi, za su ma a ce za su koma na ba su ita da wannan abun nan za su barin shi. Kenan unhwanin ku ne. Ya kamata mutane su kama da kai su koya aiki, saboda gobe ya zama suna za su kama wurin koko za su taya su ma su shirka irin wannan kamar hakan ga. Abin da ake so shi wannan shine a magana ta shugaban kasa ya ga 'yan ƙasa su da kansu suna zagga zakwa suna irin yin wannan aikin. Kenan kamar koko na ya kamata mutane su diba su gani abu na wanda muke iya yi. Kun ga kwanakin mun biya wani wuri da yawa da yake 'yan ƙasa na ke shi, to ko wanga aikin ma 'yan ƙasa suna iya yin shi. Saboda shine ake so mutane su mai da hankali ga hiddo arziki na ƙasa. Tahiyar da ake yanzu wannan shine tahiya ta da arziki, arzikin ƙasa, mu ɗauki kanmu da kanmu. Duk wanda kuke gani yau an ce sun zama wani abu, wani abu ne ba. Saboda ana samun irin wanga da yawa ana yi cikin ƙasashe, sai suke samari ba su jira su ce sai gwamnati ta ba su, a'a ga privé su da kansu kuma suna karye suna shibka ma kansu. To hakan gane ake so. Don vraiment a kama sosai da ya kamata a ba su hannuwa su yi wannan aikin. Tun da nan zuwa gaba bayan wannan za su iya kama duka abin da ya shahi tahiya ta cikin department kenan, abin da ya kama ya shahi zuwa harkokin lakwal da wani duka za su iya sa hannuwa su ciki. Kenan abu ne sauƙi ne ya zaka ga mutane. Don ka sai mu yi taima Allah godiya da ya ba mu wanga lokaci.
Rahoton Adamu Garba na fannin Faransanci a hira da ta haɗa shi da ministan da ke kula da sha'anin kasuwanci da kuma masana'antu dangance da kamfanin da ake son a girka wanda zai fara sarrafa ƙarfe wanda ake gini da shi, ma'ana fer à béton. A yanzu kuma sai mu je da ku jihar Agadas. Dangance da rahoton da abokin aikinmu Hajiya Aminatu Suleiman ta tsara mana musamman dangance da rana ta 26 wadda magabata suka sa cikin jerin ranaku na hutu, wanda kuma al'umma sun karɓe ta da hannu biyu. Ga dai irin rahoton da ta aiko mana.
Cika godiya saboda abin da ya yi a Nijar ba wanda ya yi shi. Muna cewa mu mun samu independent da kai mun same shi ba, ƙarya ne. Mun same shi a baki amma a zahiri mun same shi ba. Menene a zahiri? Kamar ka ce akwai batini kamar abin ciki zahiri, kamar ka ce abu wanda yake a waje. Ba mu same shi ba mu incin kasa da. Amma yanzu wurin wannan mun same shi, gasa mun same shi. Na wajen Abdulrahman. Shi ya kamata mu sa shi ranar tarihi ce ta 'yan ƙasar Nijar gaba ɗaya da za su cewa su sun sami incin ƙasar su. Ko cikin mafarki baka cewa abin da aka yi kai sama'in shi. Menene shine na fata France da ikon Allah da albarkat imanin cani Nijar ta bar Nijar. Ta kawai ce ta da ikon Allah shi ta ya ce ma America ta ma ta yi ta bar shi. Wannan bawan Allah babban jihadi wanda yi ba cikin firojin Nijar da yawa sun shigo Nijar. Wannan akwai mai so amma tsoro ya hana shi. Amma shi da ikon Allah, Allah ya sa shi ya ba shi ƙarfin imani. Ya sa shi ya ce yanzu ne yanzu mu dai a Hausa ta yanzu muka sami inci. Cani ya yi abun kowa ya zo gani a duniya ba a Nijar ba. A cikin tarihin duniya wannan duka yana cikin zukatan mutane masu kishin ƙasashen su. Saboda abin da yi ba wanda yi ban ganin shi ba. Mutum nawa suka president nawa muka yi a Nijar a gaban shi. Akwai masu suyo suna so su yi amma tsoro ya hana su. Ya ce za a yi, akwai wanda suka ce an ga za su yi kawai sai a hana. Kai barkallah dan bawan Allah, Allah shi mashi albarka, Ubangiji Allah shi kara mashi ƙarfin imani.
Amin sun amin. Rahoton abokiyar aikinmu daga jihar Agadas, Aminatu Suleiman, albarkacin rana ta 26 ga wannan wata da muke ciki na shekara ta 2024. Sai kuma mu dawo da ku a nan babban birni na Yamai, musamman rahoton abokan aikinmu da suka kai ziyarar gani da ido a makabartu, musamman makabarta ta unguwar Yantala da ke nan babban birni na Yamai, wanda biyo bayan ruwan sama da aka yi kamar da bakin kwara na rana ta ɗaya, rana ta biyu da kuma ranar 3 ga watan Ogista, inda a can ma makabartar ruwa sun yi gyara, an yi ambaliya, wanda suka yi hira da musamman masu kula da gyaran makabartu, wanda kuma sun yi kira ga al'umma na suka ɗauki. Ga dai hirar taso da ta kasance.
Ne abin daidai sai dai a ce an yi gyara, amma gaskiya gaskiya ni ina aiki wurin nan da shekara 25, Husaini, ban taba ganin dai bannan ruwa ba irin ta bana, saboda diba yau in ka hitar kwana ɗaya na biyu in ka zo ma inda an ka fi mutanen ka ba ka sani. Ambaliya war kasan ta ci gari gida gida gida, haka ta ci makabarta. Yau mu da annan raye gidajen mu in ma sun cika da ruwa, muna haɗa kai tsakanin mu wajen mu, in buɗe ma ruwa su hita, wancan shi buɗe ruwa su hita, mu samu su hita. Kuma har wajiya sai ga ƙungiyoyin na ta taimaka an ce ambaliyar ruwa, shan makabarta aka taimaka mata. Da Malam Husaini lokaci duka mun ka kire soji da polisai da gardi suna zuwa su kama. To yanzu amma akwai aiki gare su. Population ta garin Yamai muka kira Malam Husaini ta zo ta kama. Wallahi kaburra bubuɗe na suke, bubuɗe na suke ga hili. Yanzu ma batun garin kai maka akwai wasu yara dai irin waɗanga masu zuwa ca da mina na kowane na bashi hili. In ka cire ca to ka liƙe ramin da ka gani kusa gare ka. Kuma zamna birni ya mai yau matasa akwai su daidai yadda aka tsammani, tunda ma sun kai kansu a doka soji, wasu ba su sami doka ba. Don Allah don Annabi, Lahadi wa gagga muna kira ga kowa da kowa, kowa da kowa mu tahi. Muna da kayan aiki gwargwadon hali, amma bai hana ka tahi da ratan ka ko addarka ko felikinka, in ka kare ka biyo da abinka. Muna kira ga mutane a da'irar birnin Yamai, tun kama daga mayor har préfet, mayor har gouverneur, dukan muna kira ga kowa. Yau mu yau matsayin ƙasar mu bai kamata a ce irin wanda aka yi da ba, in wasu su doka suna tona mu ƙasar mu asiri, rami gashi ga hilimi nan. A'a, mun hana wannan, ba a yin wannan. Amma kiran da muka yi ga a da'irar birnin Yamai, don Allah don Annabi, dimanche wagga Lahadi, don Allah kowa ya zo ya kama mu cire ciyawan nan. In mun ka cire ciyawa, duk inda rami yake ana ganin shi. Gwargwadon hali akwai bayan Allah, in mun kire su sai su kamo na ƙasa. Akalla mun yi zamanin samun kusan voyage 300 da wani abu, to bana duka voyage mun sami 60.